Assalamu alaikum. Ƙasar Masar ta rufe iyakarta da zirin Gaza, lamarin da ya sa Falastinawa da yawa makalewa a can Masar ɗin. Mutan Mexico sun ci gaba da zanga-zangar adawa da cin hanci da rashawa da kuma tashe-tashen hankula bayan ɓacewar ɗalibai 43 waɗanda ake zaton sun rasa rayukansu. Shugabanni daga manyan ƙasashen duniya na ganawa a birnin Vienna da ke ƙasar Austria domin tattauna shirin makamashin nukiliyar Iran. A Colombia fa 'yan tawaye ɗauke da makamai sun amince za su sako General Ruben Alzate da wasu mutane guda huɗu da ke hannayensu. A ƙarshe, wani mutumin China ya ciccika wa jama'a wajen bakwai wuƙa har suka rasa rayukansu a wani asibiti da ke arewa maso gabashin China. Salamu alaikum.